Wato kenan gayan nan fa ya da kufa sosai fa, ina gaya muku yanzu ya fara bada wasiya. Donald Trump dai da kuka sani ya fara bada wasiya. Abin da ya ce a wasiyar tasa, in dai Iran ta kashe shi, ta sheƙe shi ta wata hanyar, ha shi ya ma ɗora wa ma ko ma ta yaya ya mutu, naturally ne ko wani tsautsayi ne ya faru, Iran ce kurin ta aikata. Ya ba da wasiyar cewa a yi 24 hours, ba iyaka 24 hours ba, kwana za a yi a wuni 24/7 ana ruwan bama-bamai a cikin Tehran, a Iran ma gabaki ɗaya. Abin da ya ba da umarni kenan a wasiyarsa. Abin ya biyo baya ne a wani zanga-zanga da ake yi yau a cikin Tehran. Shine manya-manya waɗanda suka yi organizing ɗin zanga-zangar suke yawo da banner a jiki, suke rubuta cewa a kawo musu kan Donald Trump, a sheƙe shi, a yi masa duk wasu abu, kai gabaki ɗaya a ɗauki ran shi ma gabaki ɗaya. Abin da suke umartar gwamnatin su kenan su yi. Tun a baya dama yana zargin dama Iran tana shirye-shiryen za ta sheƙe shi gabaki ɗaya tafi lahira. Shine ake ba shi wani mugun tsaro na hauka wanda ba kwa tunani. Shine ya fara ba da wasiha saboda ya ga wannan zanga-zangar ta girgiza shi, ya fara fargabar cewa fa yana tunanin fa ba zai daɗe ba a duniyan nan, zai tafi lahira. Shine ba da wasiya yake cewa in dai aka sheƙe shi, to Iran ce ta sheƙe shi. Bai ma cirar da wani dalili ba, ko yau yanzu ne naturally kwanansa ya zo ya ƙare, to kurin Iran za a ɗora wa laifi. To kun ga in dai Trump ya sheƙe a kotu wani hali, in dai har yana ci matsayin shugabansa a Amurka, to Iran za a ɗora wannan laifin nan. Ita ce za ta ita akan ta za ita za a hukunta, ba wai ma wani ba. Ko kwanan shi ne zo ƙarshe, a su ba su ɗauki wannan ba kwata-kwata, kurin Iran ce ta aikata. Ta yadda za ku san cewa fa Iran bala'i ce, Iran masifa ce. Bala'i da masifa fa na gari fa, ba wai na abu wannan ba, a'a, bala'i da masifa ita ce maganin Amurka. Ita kaɗai ce take sa Amurka ciwon kai. Shi kansa Donald Trump ma yanzu ma ba a hayyacin shi yake ba. In banda abin shi, me na karya? Wanda kaga ya karya ya fara bada wasiya, kai ma ka san ai akwai sake a ciki. In ma gwamnatin ƙasar ta haɗa baki a sheƙe shi, a yi wa Iran sharri, ko dan a yi amfani da makaman nukiliya a Iran, kusan dole fa akwai hanyoyin da Amurka duk za su iya bi fa su ga sun ingantar da kai, sun haifar da wani case wanda zai ba wa duniya ta amince amfani da makaman nukiliya Iran. To wallahi kaɗan daga aikinsu ne, ba abin da ba su yi ba. Mun gani a 9/11 ma da suka baro wannan Twin Tower nan, suka kakaba Saddam Hussein da Alƙa'ida, duk duk creation ɗinsu ne ma gabaki ɗayanta. Ƙarshe suka zo suka ƙirƙira ƙarya, suka je suka shiga ƙasar, ba abin da ka samu, babu wani weapon of mass destruction kwata-kwata da aka samu. Dai har wannan abin ta tabbata na zancen cewa Iran wai za ta sheƙe Trump, ko Trump haka kuma aka tashi aka waye gari ya sheƙe, za a kakaba Iran, to kuma kun san cewa ga abin da yake wakana. Trump ya fara bada wasiya. Kai a matsayinka na saurayi ko na yaro ko tsoho, in kana bada wani wasiya, ai kana ji a jikinka ne ka kusa mutuwa, ko ba haka ba? To shi ma Trump ya fara bada wannan wasiya saboda yana ji a jikinsa ya kusan sheƙewa.